Kylian Mbappe ya bayyana cewa duk lokacin da ya shiga filin wasa zai buga wasan ƙwallon ƙafa, yakan shaidawa kansa cewa shi ne mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Duk da ya taka leda a filayen wasanni daban-daban tare da Lionel Messi da Cristiano Ronaldo. Mbappe ya ƙara da cewa tabbas Cristiano Ronaldo da Lionel Messi sun fi ni kyau sama da sau biliyan. Amma duk da haka, a koyaushe a zuciyata ina gaya wa kaina cewa ni ne mafi kyawun ɗan wasan ƙwallon ƙafa. A duk lokacin da na sanya ƙafata a cikin filin wasa zan taka leda. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea a shirye suke domin su siyar da mai tsaron ragarsu ɗan ƙasar Senegal Edouard Mendy a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, bayan da mai tsaron ragar ya ƙi amincewa da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar. A nan kuma an bayyana cewa da wuya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi tayin siyan dindindin na siyan ɗan wasan baya Clement Lenglet daga Barcelona ƙarshen yarjejeniyar aransa, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Marcus Rashford zai jinkirta sanya hannunsa kan sabon kwantiragi a Manchester United har sai an tabbatar da sabbin mamallakan ƙungiyar. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana kasuwa, yayin da ake ta raɗe raɗin cewa mahukuntan ƙungiyar na dab da siyar da ƙungiyar ga sabbin mamallaka. A wani jawabi da yawa manema labarai, sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya bayyana cewa na yi magana da Antoine Griezmann saboda ya ji takaici, amma na ji daɗi yana da fahimta sosai. Griezmann ya shafe sama da shekaru 10 a cikin tawagar ƙasar Faransa, saboda haka ni ba shugabansa ba ne. Tabbas yana da ƙwarewar da bani da ita, shi ne wanda duk jama'a ke mutunta shi tare da ƙaunarsa. Za mu kasance ni da shi hannu da hannu domin taimakon tawagar ƙasar Faransa ta kai ga gaci a wasannin da ke gabanmu. Wannan furucin ya biyo bayan ƙalubale da kuma cece-kuce da ke cewa ɗan wasan gaban na Atletico Madrid Griezmann yana shirin daina wakiltar ƙasar Faransa domin an bayyana Kylian Mbappe a matsayin sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar ba shi ba, saboda yana ganin shi ne ya fi cancanta ya zama sabon kyaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa bayan jingine takalman Hugo Lloris, wanda yake gani ya taimaka wa tawagar ƙasar Faransa a wasanni da dama kuma tsawon shekaru da dama fiye da Kylian Mbappe. Rahotanni da dama sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid za su yi shirin siyan Erling Haaland na Manchester City a shekarar 2024, lokacin da za a buɗe batun sakinsa a kan yarjejeniyar kwantiraginsa da ya ƙulla da ƙungiyar. Kuma suna son ɗan wasan gaban ya maye musu gurbin ɗan wasan gabansu Karim Benzema, kamar yadda jaridar Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan baya Ronald Araujo ya samu murmurewa daga raunin da ya samu bayan karawar wasan El Clasico cikin sauri mai ban mamaki. Kuma kawo yanzu ɗan wasan bayan zai dace 100% don buga wasan Barcelona na gaba, kamar yadda Javi Miguel ya bayyana. A wata tattaunawarsa da manema labarai, kyaftin ɗin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya Ahmed Musa ya bayyana cewa muna da matasan 'yan wasa da yawa a tawagar Super Eagles, amma muna buƙatar jagora a ƙungiyar. Kuna iya ganin abin da ya faru a wasan da muka buga da ƙasar Portugal. Ba ma son dukkan tawagar ta zama haka ta matasa. Muna buƙatar ƙarin wani babban ɗan wasa wanda zai iya magana da kowane ɗan wasa domin nusarce su. Kamar yadda kyaftin ɗin ya bayyana wa manema labarai a wannan makon gabanin wasan da Najeriya za ta buga na neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON. A nan kuma, bayan Harry Kane ya ci wa Ingila ƙwallo a ragar Italiya, hakan ya sa ya zama ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a tawagar ƙungiyar ƙasar Ingila da ƙwallaye 54, inda ya zarce tarihin Wayne Rooney wanda ya kafa a shekarun baya a matsayin ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a ƙasar Ingilan. Wani labari ya bayyana cewa shugaban hukumar La Liga Javier Tebas ya shigar da ƙara ga hukumar UEFA akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma shugaban a shirye yake ya shigar da ƙarar zuwa ga hukumar FIFA idan UEFA bata goyi bayansa ba wajen yin ƙarar ƙungiyar, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. A cewar rahotanni daga jaridar 90 Min, Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasan tsakiya na Nice, Khephren Thuram. Sai dai bayan wannan rahotannin, ɗan wasan ya gana da manema labarai Gabanin wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Turai na shekarar 2024, inda ya bayyana cewa, "Na ji ana zawarci na, amma ban mai da hankali a kai ba," in ji Thuram. Haka zalika ya bayyana cewa yana farin ciki a tare da ƙungiyarsa ta Nice, kuma yana matuƙar farin ciki a inda yake. Sai dai rahotanni da dama sun bayyana cewa duk da wannan zawarcin na Manchester United, ƙungiyoyin Liverpool da Newcastle United har ma da PSG da kuma Inter Milan su ma suna sanya ido akan ɗan wasan na ƙasar Faransa mai shekaru 21. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool Jurgen Klopp yana son kawo canji a tsakiyar ƙungiyarsa ta Liverpool, kuma yana son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Barcelona Pablo Gavi a matsayin mafita mai kyau idan ya gaza samun siyan ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham, kamar yadda jaridar Daily Mirror ta wallafa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Luka Modric baya son buga wasa a gasar Saudi Arabia, kuma babu wata tattaunawa da aka yi da shi akan zuwa can. An bayyana cewa Modric zai jira Real Madrid har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana domin ta bashi kwantiragin da zai ci gaba da zama a ƙungiyar na tsawon kakar wasa guda. A nan kuma an bayyana cewa 'yan wasan gaba guda biyu na Barcelona, Ansu Fati da Ferran Torres, za su iya barin filin wasa na Camp Nou a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara don 'yantar da lissafin albashinsu domin fita daga matsin tattalin arziki da ƙungiyar ke ciki, in ji Diario AS. A wani jawabi da ya yi, tsohon ɗan wasan tsakiya na Chelsea Michael Ballack ya yi magana a kan ɗan wasan baya na Liverpool Virgil van Dijk, inda ya bayyana cewa Van Dijk ya yi sa'a sosai a yanzu a gasar Premier League da yake taka leda babu 'yan wasa Didier Drogba, Frank Lampard, Alan Shearer, Thierry Henry, Wayne Rooney, Robin van Persie da Tevez, Adebayor da Diego Costa a gasar Premier League. Inda tsohon ɗan wasan tsakiyar na Chelsea ya bayyana cewa kawo yanzu ba abin mamaki ba ne don ana tunanin Van Dijk shine mafi kyawun mai tsaron baya a gasar Premier League duba da babu waɗancan 'yan wasan a gasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data Ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store. Sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katukanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.